'Yan siyasa da manyan jami'an gwamnati da wasu ba'arin manyan 'yan kasuwa, mu ba ruwansu da mu, sun fi ruwa da matan. Yanzu haka bana so in tona asiri, amma akwai mutane ko ni da kake magana da ni ɗin, a cikin fim 100 guda nawa ne za ka gani a ciki? Saboda haka yara ne matasa maza da mata, wallahi tallahi duk sanda za a fita aikin nan sai na ga 'yan mata wanda ban taɓa ganin su ba. Ba na tsammanin akwai wani fim da aka yi wanda za a samu cikin 100 ba za a samu guda 10 ba wanda babu wani gudunmawa ta wani abin da ya kamata a ce wanda na ce wanda ba a rubuce yake ba, babu shi. Wata ubanta ba zai zo ba don bai yadda ta yi ba. Sai ta je ta samo wani mutum wanda ta yadda da shi, wata ma saurayi take nemowa. To mu kuma matsalar mutanenmu shine suna da masifar son mata. To wannan son matan shine ya jawo suke wa mata gata. Suke ɗaukarsu suna sawa ba tare da sanin hukuma ba. Ba zan je ina yi wa mutum bambaɗanci da fadanci dan za a yi wani abu ba. Su kuma manyan mutanen abin da suke buƙata kenan.
To bambaɗancin ake kenan a sa mutum a fim?
Ƙwarai kuwa.
A kai tsaye a zargi wai?
Ba zargi ba ne, ka shigo ma'aikatar, ina maraba da kai. Tunda kai ma'aikaci ne na gidan rediyo, a ciki akwai part ɗin da za mu baka ka shigo. To kuma in ka duba ma'aikatar, kashi 90% a hannun yara take.
A ce a hannun yara.
So gaya min wanda ba yaro ba duk a cikin shugabannin, faɗa min guda ɗaya wanda ba babu haɗin kai kuma ba za a same shi ba.
A wai a fim ɗin?
Eh, dalilin da yasa ba za a samu ba.
To da wa muke tare?
To sunana Usaini Sule Ƙoƙi.
To Baba Usaini, kasancewar an daɗe a cikin wannan masana'anta, aƙalla an kai shekara nawa a cikin wannan masana'anta?
To ban san iya inda ka tsaida masana'antar ba, masana'antar harkokin fina-finan Hausa ko masana'antar wasan kwaikwayo gaba ɗaya?
Wai misali gaba ɗaya.
To gaba ɗaya an fara ne daga abin da ake kira wato wasan daɓe ko kuma a ce stage drama a turance. To wannan kuwa tun lokacin ƙuruciya sosai. Kuma ana yi ne don sha'awa ba don kasuwanci ko wani abu ba. To idan wannan ne, abu ya faro tun wajen 1977.
1900.
Da 77. To bayan wannan lokaci ya wuce, ana tafiya har aka haifar da gidan talabijin na CTV 67 a shekara ta 1982. An kafa wannan gidan talabijin shekara ta 1982 zuwa da uku. Aka sa shi a kan gwaji a cikin gidan gwamnatin Kano. Sannan ya koma mazauninsa na dindindin na yanzu da yake Hotoro. To na fara wasa a wannan gidan talabijin tun 1983, lokacin da gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi suka soke haraji da jangali a faɗin jihar Kano. Sai aka yi wani wasan kwaikwayo wanda taken wasan na lokacin gaba ɗaya shine zaman duniya. Sai aka yi casting ɗina, wato aka sa ni a matsayin shugaban ƙaramar hukuma, kuma wanda ni ne a wannan wasa na ba da sanarwar soke haraji da jangali. To don haka sai ku yi lissafi daga 1983 zuwa yanzu. To ana tafiya cikin 1990 kuma sai aka haifar da abin da ake kira Hausa Film, wanda wannan shi ma an fara yi ne a matsayin gwaji ba a matsayin kasuwanci ba. To ana tafiya a cikin gwajin da sha'awa da abubuwa na ƙuruciya da samartaka, har kuma sai aka fara gwada sayar da shi, har kuma ya karɓi, har yanzu aka yi zurfi a cikin abin da ake kira Hausa Film.
To kasancewar yadda aka lissafa an daɗe, an ga jiya an ga yau, kusan shekara 30 da wajen tara ko kuma da wajen 30 da wani abu a cikin wannan masana'anta. To baba, ya aka kalli wato yadda masana'antar take a baya da kuma yanzu?
Abin ba zai tsaya a masana'antar fim ba, zai tsaya ne a rayuwar mutane gaba ɗaya. Ba fim ne kawai ya samu canji ba, rayuwar Bahaushe gaba ɗaya kaf ta samu canji daga wancan lokaci zuwa yanzu. Don haka babu wani abu guda ɗaya wanda shi canjin bai shafe shi ba. Kaga ko ba za a bar fim a baya ya zama shi bai canza ba. To gaskiyar dai abubuwa, A mu'amala ga baki ɗaya za ka ga cewa kusan an fi samun ci baya a kyawawan ɗabi'u da zamantakewar mutane fiye da abin da aka samu mai kyau. A wancan lokaci akwai kunya, akwai kara, akwai tarbiyya da sanin ya kamata, amma yanzu sun yi kaɗan. To wannan kaɗan ɗin kuwa su ne za su shafi harkar fim da duk sauran harkokin da ɗan adam yake rayuwa a kansu.
Da yawa wasu suna cewa, suna zargin cewar da su kansu 'yan fim ɗin baya, musamman irin ku wanda suka ga jiya da na yau da na yanzu, wasu suna ganin ba a samun girmamawa. Wani ma zai iya zuwa ya wuce kai nuna ma bai san ka ba. Ana samun irin wannan a na yanzu?
To, kamar yadda na faɗa, ba sai fim ba. Wannan abu ne da ya shafi mu'amalar mu gabaki ɗaya. To amma tun da zancen fim ake yi, ana samu akwai. Saboda an samu wani lokaci wanda kaga kamar ni, kamar Kabiru na Congo, kamar Inuwa Iliyasu, wanda mu muka rage yanzu mu uku, ɗayan ma ya ajiye. To mu ɗin nan mu ne muke ƙoƙari wajen karanta Alƙur'ani da hadisi da abubuwan da suka danganci haka na shari'a da kuma hikimomi na rayuwa, yadda za a samu ganar da mutane abin da ba su gane ba, da tarbiyyar 'ya'ya da mata da sauransu. To amma in ka duba za ka ga kusan mu ba ma samun wani abu na ci gaba ko tallafi don mu samu ƙwarin gwiwa yin wannan abun a gurin al'umma, ba a samu.
Me yasa?
Sai kaɗan. Saboda an shigo wani lokaci wanda irin waɗannan abubuwa duka ba sa tasiri. Kamar yadda dama ba baƙon al'amari ba ne, an ce in duniya ta zo za ta ƙare, duk abin da ba shi da muhimmanci zai zama muhimmi, wanda kuma yake da muhimmancin zai dawo ba shi da muhimmanci. Wannan in ka tafi karatu da yawa za ka gane haka.
To idan muka kalli kamar yadda ka yi bayani, in muka kalli wato batu musamman shi ita kanta wannan masana'anta da ake ta gudanar da fim. Baba, da aƙalla an kai, duk da an faɗi shekaru, aƙalla an yi fina-finai za su kai kamar nawa a ƙiyasi?
To idan ka ce iya fim na Hausa, to ban sani ba, wataƙila za su kai fiye da 200.
Iya na Hausa?
Iya na Hausa. In aka koma talabijin ko sai dai maganar dubunnai.
To a yanzu kamar yadda zamani ya canza, a wannan zamani da muke ciki akwai wasu fina-finai wanda ake haska fuskar ka wanda kai tsaye wato idan aka yi bayani ma mai masu kallo sun sani?
Eh, akwai fina-finan da suka karɓu sosai a gurin jama'a wanda ake ta surutunsu.
Kamar wanne?
Na farko dai shine na barkwanci na Gidan Badamasi. Akwai kuma mai binsa wanda shi kuma ba barkwanci ba ne, rigingimun rayuwa ne, wanda sunan fim ɗin shine So Ne. To waɗannan dai suna sahun gaba yanzu a cikin waɗanda aka nuna. Akwai kuma da yawa waɗanda an yin amma ba a kai ga fara nuna su ba.
To a cikin mun kalli iya mu ɗauki shirin wato Gidan Badamasi, wane role aka fito?
To, ban sani ba ko malam baya kallon shirin.
A wai misali ko ai akwai wanda su suna kalla ɗin dai, amma dai suna so su ji.
To shiri ne dai na mai arziki ko kuma mawadaci da iyalansa, shi da halinsa, su ma da halinsu. Ni kuma ina matsayin abokinsa kuma yaronsa a aikace. To amma wannan matsayin na yaronsa ko abokinsa baya hana ni keta shi da gaya masa gaskiya. Ba kuma ya hana ni in keta 'ya'yansa a kan rashin mutuncin da suke masa ko suke wa al'umma. Wannan shine muƙamin da aka bani.
To wane suna kenan?
To a cikin shirin dai ana cewa Magaji Dauri.
To masu kallo a daidai wannan lokaci ma sun san da wanda muke tare. To amma da yawa wasu suna kallon Baba Dauri cikin shirin Gidan Badamasi, wasu abubuwa musamman a fim yadda yake maganganu, wani ma suna ganin cewar kamar ba script ba ne ba, saboda akwai zalaƙar harshe da sauran wasu abubuwa da ake gudanarwa. Ya abin yake, baba?
To ni kamar ni yanzu da kake magana da ni, na halarci bita za ta kai 10 akan abin da ya shafi harkar fim. Don haka na ƙaru da abubuwa da yawa. A cikin 'yan wasa, a gaba ɗayan harkar fim, da darakta da furodusa mai shiryawa kenan, da mai ba da umarni, da mai haska fitila, da mai ɗaukar hoto, da mai ɗaukar sauti, da kowa, ana buƙatar mutum a layinsa ya zama mai ƙirƙira, ba mai dogaro da iya abin da aka ce ba.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Da yawa nakan yi musu magana idan muka zo fagen ɗaukar fim ɗin. Akwai cikin abin da ake kira na bayan kyamara, wato crew, ma'aikata kenan. Akwai wanda ake cewa welfare officer. To a cikin harkar Hausa, in ka yi harka da Turawa ko ƙabilun nan na kudancin Najeriya, za a ga cewa shi wannan jami'i da ake cewa welfare officer, to a cikin harkar Bature aiki ne da shi jajir. Amma a cikin harkar Hausa baya komai, sai kawai ƙarfe 2 ko 3 ko 4 ta yi, kawai ya kaya wake da shinkafa ya raba hege, sai ya koma gefe ɗaya ya zauna. To amma shi Bature abin da ya kira welfare, da motsinku da gurin zamanku da abin da za ku ci da abin da za ku sha da wani abu da za ku buƙata bayan wannan da lafiyarku da komai, shi yake kula da su. Ba ƙaramin aiki ba ne a tsarin Bature. To amma a tsarinmu na ma'aikatar fim ta Hausa, in aka ce welfare, da ya je ya kayo ake da shinkafa kawai zai koma gefe ɗaya ya zauna. To haka kai ma ɗan wasa, ba cewa aka yi kawai ka zauna sai abin da aka karanta a littafi ba. Duk ka kalli cewa me aka ɗora ka a kansa, ce aka kai mutum ne mai gaskiya. To duk role ɗin da aka zo yi, ka san cewa ya kamata ka zama mai gaskiya a wannan gurin. Ko da wanda ya rubuta labarin ko wanda ya ba da umarni bai gaya maka ba, to ka dai san cewa kawai ko me aka zo da shi za ka tsaya a matsayinka na mai gaskiya. Wannan shine ƙwarewar ɗan wasa. Don haka ba na tsammanin akwai wani fim da aka yi wanda za a samu cikin 100 ba za a samu guda 10 ba wanda babu wani gudunmawa ta wani abin da ya kamata a ce wanda na ce wanda ba a rubuce yake ba, babu shi.
Wato dai kamar maganar da ake faɗa, akwai abubuwan da kai kake faɗa da kai kake ƙara da kanka.
To ai kana da hankali. An ce kai magidanci ne kuma za ka tsawatar wa iyalanka. To ai ba sai an maka iyaka ban kana da basira. Ya kamata duk wata hanya da za ka tsawatar wa iyalinka ka santa kuma ka yi. Ba sai iya wani lokaci mai rubutun ma abu biyu zai faɗa. To kai kuma ya kamata ka yi tunanin ma 10 zuwa 20. Saboda watakila shi rubutun kansa yana da matsala, don wanda ya rubuta ba shi da ƙwarewa ko experience na zama da iyali, kila ma goro ne bai da mata. Saboda haka bai san ya rigima iyali take ba, ya rigima 'ya'ya da iyayensu take. To kai tun da ka yi wannan gwagwarmayar a zahiri, me kake jira sai abin da aka rubuta za a baka? Sai dai in mai abin ne ya ce shi iya yadda yake so haka za kamar kasuwanci ne, sai ka yi ka tafiyarka.
To baba, idan muka kalli wato ita kanta wannan masana'anta da tsare-tsare da ake da wajen tsabtace dai duk harkar cikin wato ita wannan masana'anta, da yawa wasu suna kallon cewar akwai jaruman da ma ba su da rijista a cikin wannan masana'anta, musamman mata. Don kusan akwai jaruman da ya bayyana hakan cewar akwai wanda kawai sai dai a zo a karɓa a yi musu rijistar bogi, su ba su sani ba. Kawai dai yawanci musamman mata duk wanda suke zuwa location ɗin. Shin ya abin yake? Shin ana samun irin wannan ne?
Ba abin da babu ha'inci a ciki a duniya, babu shi. Amma abin da yake rage ha'incin shine tsayawar gwamnati ka'in da na'in da kuma tsayawar ku masu sana'ar ka'in da na'in. Babu abin da ba za a samu irin wannan ha'inci na rashin gaskiya ba. To mu kuma matsalar mutanenmu shine suna da masifar son mata. To wannan son matan shine ya jawo suke wa mata gata, suke ɗaukarsu suna sawa ba tare da sanin hukuma ba. To kaga wannan kuma wani abu ne wanda ɗan adam ne zai yaƙi kansa a matsayinsa na musulmi mai imani. Tunda mata sun fi maza galihu a ma'aikatar.
Me yasa ka ce haka, baba?
Eh, saboda sunansu mata, mu kuma sunanmu maza.
A'a, to baba, a ce misali shi ma namijin fa, musamman ga kuku da kuka ga jiya kuka ga yau da girma da sauran wasu abubuwa, wani abun kuma an ce an fi abin da babba ya hango yaro ba zai hango ba.
To ba dan dai kar ya zama na ciyo iyaka ba, da sai in gaya maka cewa 'yan siyasa da manyan jami'an gwamnati da wasu ba'arin manyan 'yan kasuwa, mu ba ruwansu da mu, sun fi ruwa da matan. Yanzu haka ba na so in tona asiri, amma akwai mutanen da daga hukumar 'yan sanda, daga ofishin police commissioner aka bani aiki, aka nemi taimakon wasu 'yan kasuwa su tallafa don aikin ya tabbata. Ɗaya ne kaɗai ya tallafa, guda huɗu ko ganin su ma ba za a iya yi ba. To da ƙarshe sai wani yaro ya ce min, da za ka ɗau wance? Na ce wallahi ba zan ɗauke ta ba, sai dai kar a yi daga nan har duniya ta tashi.
A'a, to saboda me kenan?
To dan me sai ka kai mace sannan za a yi nasara? Da shekaru na da mutunci na, kuma ana jin ina karance karance, sai na je na ɗau mace ita ce za ta yi min jagoranci don in samu wani abu, ba zan yi ba.
To a ƙarshe kuma ya aka kaya kenan?
An bar abin, yanzu yana nan a rufe, ba a yi ba.
To baba, mu kalli batu musamman yadda ake zargi kenan, musamman yadda wasu ke ganin cewar masana'antar ba haɗin kai. Tun da gashi irin abubuwan da suke faruwa, wasu suna ganin cewar kamar wato matan ba haɗin kai, kamar kuma yadda ka faɗa. Akwai kuma wanda suke ganin cewar ba haɗin kai. Wani kamfanin na rigima da wani, musamman abubuwan siyasa, ko kuma wani fim ɗinsa ya karɓu a samu jarumai a ziga su, ko kuma sauran irin wasu abubuwa. Da yawa ana kallon masana'antar ba haɗin kai. A matsayin ku na jiya, wanda kuka ga jiya kuka ga yau, ga shi kuma yadda, menene bambancin can bayan akan haɗin kai da na yanzu?
To wannan ka ɗauko magana mai faɗi. Maganar ba za ta tsaya iya fim ko 'yan fim kawai ba. In ka kalli al'adun Hausawa da zamantakewarsu, za a gane cewa jiya tana da bambanci da yau a duk wata mu'amala. A da can akwai girmamawa, akwai kara, akwai sanin ya kamata fiye da yanzu. A da can idan ka ga yaro ko yarinya yana aikata abin da ba daidai ba, baka san shi ba, baka san daga inda ya fito ba, to za ka iya hukunta shi.
A yanzu ba.
Idan iyayensa kuma suka samu labarin ka hukunta shi, za su zo takanas ko in an haɗu a wani waje su yi ma godiya. To amma yanzu in ka daki mutum, ko ɗan ƙaninka ne ko ɗan wanka, in ba ya sa ba sai kun je police station.
A me yasa to?
Saboda lalacewar alaƙa tsakanin wannan da wannan a cikin al'adun Hausawa. To don haka ni ba fim kawai nake kallo ba, amma tunda maganarsa muke yi, sai mu tsaya iya fim ɗin, amma gaba ɗayan magana ta shafi Hausawa ne gaba ɗaya da zamantakewarsu. Babu haɗin kai, kuma ba za a same shi ba.
A wai a fim ɗin?
Eh, dalilin da yasa ba za a samu ba, fim ɗin zaman marina ne, kowa da inda ya sa gabansa.
Zaman murna kamar ya kenan?
Kai baka san yadda marina take ba?
A'a, to in na sani ba.
A ka taɓa sanin marina?
Misali wai in ni na sani, masu kallon mu.
Ai akwai murna a zage, karofin zage. Me yasa ba za ka je ba? Ina darma, ina zage? Ka je ka kalli yadda ake, ko ka je Ƙofar Mata, ita ce bata mutu ba har yanzu.
A'a, to misali.
Idan ka kalli gabas a wajen rijiyar Katari ne, wani kudu zai kalla, wani yamma, wani arewa. Shine abin da ake nufi da zaman murna. Kowa da ra'ayinsa da tunaninsa, ba a haɗuwa gaba ɗaya a ce bari mu tsaya matsaya ɗaya, ba a yi. Kuma babban abin da ya kawo matsala shine harkar siyasa. Wa'yancan sun ɗau wancan ɗan shine mai gidansu, siyasarsa suke yi. Wayannan sun ɗau wannan, wayannan sun ɗau wannan, wayannan sun ɗau wannan. To ita kuma siyasa, ka san yaudara a cikinta yana da yawa.
A'a, ce yaudara ba Me yasa?
Yaudara ce. Idan ka ce wane nake so, wannan ba mutumin kirki ba ne, wannan nawa ne na kirki. Idan aka shekara ɗaya ko biyu ko uku, sai kuma a gan ku a wuri ɗaya kun ce kun haɗe, ba ƙarya ba ce? Me ya dalilin haɗewa tun da ka zage shi ya zage ka?
A ai ta yiwu ko sulhu aka yi gaba.
To me yasa za a yi sulhu? Da me yasa aka ƙi zama lafiya? Tunda an san za a iya yin sulhu a gaba ɗin. Ɗaya aka yi, an yafi ɗari. To wannan shine yake wahal da mu. Duk wanda ya riƙe wani ɗan siyasa, wannan kuma ya riƙe wannan, to sun zama maƙiyan juna. To su kuma 'yan siyasar da an tafi wannan hanya ta toshe ko wannan hanya ta toshe, sai ya gansu a gu ɗaya suna magana kuna tafi. Me ye wannan to? To wannan shine babban abin da yake kawo ɓaraka. Wani ya shiga siyasar don ya mora, wani don ya ci more, shi buƙatarsa kawai ya zazzagi wasu ya ji daɗi ko ya ɓata wa wasu rai ya ji daɗi. Wani kuma don ya samu muƙami a naɗa shi wani abu. Dalili ne iri-iri ya sa kowa yake shiga. To shi sa sai suke barin fim ɗin kuma siyasar ta rinjaye su. To mutumin da yake siyasa, wancan yana ta wancan, wannan yau sai za ka ce a zo a haɗu a guri ɗaya, ba zai yiwu ba. Sai tasu ta faru tukunna, sannan in iyayen gidansu sun haɗe, su ma dole su haɗe.
Su suwa kenan?
Su masu bin su. Duk wanda kake bi, wata ran dai kana bin sa, to sai ya kai ka gurin wanda da ka zaga. Siyasa kenan, kowa ya kai kuma. Ka zagi mutum kuma ka tafi gurinsa. Wani kuma ka yabe shi, wata ran sai kuma ka ce shi ba mutumin kirki ba ne, ka koma can. Me yasa?
To amma misali kamar ba ɓangaren siyasa ba, a cikin ita kanta ita masana'antar. Ya ka kalli bambancin wancan yana kamfani kaza, wancan yana kamfani kaza, ana samun irin wannan saɓani?
To bayan wancan bambanci na siyasa, sai kuma na zamantakewa, wataƙila wani kun ɗan samu 'yar rashin fahimtar juna, to sai ya zama maƙiyi. Kuma da yake yawancinsu yara ne, wasu ma ko budurwa ba su da ita bare aure, bare su san rayuwa. Duk mutumin da kai wa wata manaƙisa don ka cutar da shi, sannu a hankali sai wannan abin ya dawo ma. Ko waye kai kuma komun wayanka. In dai ka cutar da wani, ko ya sani ko bai sani ba, ka cuce shi, wallahi sai ta dawo. To shi sa yawan abubuwa da suke samun mu, yawan laifuffukan da muke aikata wa juna na ƙiyayya juna. To shi sa yanzu akwai, dan ba fagen ba ne, akwai wayanda gaba ɗaya ta bar su ma ma'aikatar, ko zancen su ma ba a yi.
Ita me?
Ma'aikatar.
Me yasa to?
An daina yi da su saboda irin wayannan dalilan da na gaya maka. Wani ya gudu da kansa, wani korarsa ta yi. To haɗin kai ya ta'allaka da masu hankali, masu imani, masu sanin ya kamata. Amma duk mutumin da yake a saurayi, to tunaninsa fa galibi ba duk saurayi ne yake da tunani mai kyau ba. Tunaninsa kawai a yadda zai biya buƙatar kansa ita ce, baya tunanin gobe da jibi me zai faru. To kuma in ka duba ma'aikatar, kashi 90% a hannun yara take.
A'a, ce a hannun yara.
So gaya min wanda ba yaro ba duk a cikin shugabannin, faɗa min guda ɗaya wanda ba yaro ba. Mai faɗa a ji, ba na hoto ba.
Ga su Ibrahim Mandawari shi ma suna.
Ibrahim Mandawari me zai gaya maka? Shugabanci ne na ƙungiya kawai, ba shugabanci ba ne na harkar. In ka tafi wa'yanda ake yi da su yanzu, kai da kanka kace wane fim kuka zo kuka ce Gidan Badamasi ko? To Gidan Badamasi so nawa ka ga Mandawari a ciki? Bai wuce so ɗaya ba. Season ɗaya ne ka gan shi a ciki.
A ga sauran fina-finai nan duk da shi.
Wanne ne sauran?
Ga wannan fim ɗin ma.
Ko ni da kake magana da ni ɗin, a cikin fim 100 guda nawa ne za ka gani a ciki? Saboda haka yara ne matasa, maza da mata. Wallahi tallahi duk sanda za a fita aikin nan sai na ga 'yan mata wanda ban taɓa ganin su ba.
A'a, ba gaba ɗaya a masana'antar ma?
Wallahi azimu ban san su ba, ban taɓa ganin su ba. To kaga zancen ma kai zancen duk irin mun ɗin ai duk mun koma baya. Wanda da ya bari ya bari, mu kuma ba mu san yadda za ta karke ba.
To misali yanzu a matsayin ku na wanda kuka ga jiya kuka ga yau, hukumar da sauran su wanda suke jagoranta abin ba sa jawo ku jiki ne?
Ba lokacin mu ba ne. Na gaya maka, duk wanda yake so ya kama zomo to ya sa gajeren wando don zai yi gudu. Haka kurin kana zaune ba za ka kama shi ba. Saboda haka abin da yara masu ƙuruciya za su iya yi, mu da shekarunmu ba za mu iya yi ba. Ba zan je ina yi wa mutum bambaɗanci da fadanci dan za a yi wani abu ba, ba zan yi ba. Su kuma yara ne masu ƙuruciya, wannan ɗin ba wani abu ba ne a wajensu. Su kuma manyan mutanen abin da suke buƙata kenan.
To bambaɗancin ake kenan a sa mutum a fim?
Ƙwarai kuwa.
A kai tsaye a zargi wai?
Ba zargi ba ne, ka shigo ma'aikatar, ina maraba da kai. Tunda kai ma'aikaci ne na gidan rediyo, a ciki akwai part ɗin da za mu baka ka shigo.
Wato ni misali ni ai ga aiki na kuma ina yi.
Eh, ai wannan aikin naka akwai masu aikin rediyo, akwai masu aikin talabijin, duk sun zo mun haɗu tare da su. Wanda ya fi kowa a cikin daraktocin arewacin Najeriya kaf ya fi su ƙwarewa, Tijjani Ibrahim marigayi, Allah ya ji kansa. Daga CTV ya bar aiki ya dawo ya shigo Hausa Fim. Kuma ya zama shine daraktan da 'yan kudu ma shakkarsa suke a wancan lokaci.
To ɗazu ka yi batu musamman akan jarumai na yara da sauran wani abu. Yanzu a ɓangaren ka, wayanda kuka taka rawar gani a cikin wannan masana'anta, da suwaye da suwaye kake kewa, musamman yanzu ba a ganin fuskar su, ko kuma wato wasu sun rasu ma, wasu kuma ga su nan ma suna nan dai amma kuma ba a haska fim, ba sa fitowa a fim.
To na farko dai akwai Malam Kabiru na Congo. Ban ji daɗi da ya fita daga masana'antar ba, duk da ban san dalilansa na zahiri ba. Akwai irin su Malam Haruna Aliyu, ba na ganin sa kwata-kwata a cikin fina-finan.
Kuma yana nan?
Yana nan da rai. Akwai irin su Malam Dare, ba na ganin sa a cikin fina-finai kwata-kwata. Akwai irin su Hajara Usman, sai jefi-jefi nake ganin ta. Akwai irin su Lubabatu Madaki, Waɗanda suna da fasaha, suna da ƙima, suna da ɗabi'a, kuma tare da su aka tafi doguwar tafiya na wannan abun. Kuma duk labarin da zaka rubuta ya buƙaci irin waɗannan mutanen. Dan shi labari in ka rubuta, akwai soko sai ka nemo shi. Akwai mai basira sai ka nemo shi. In tsoho ake buƙata sai ka nemo shi. In yaro ake buƙata sai ka nemo shi. Saboda haka fim kullum yana buƙatar kowa. Sai dai idan ba ka da basirar da za ka iya ba da abin da ake so.
To amma me kake ganin yana sa su masu jagorantar na wannan lokaci ba sa ɗauko irin ku masu fasahar suna sa ku?
A'a, ni ba zan ce haka ba tun daga shi ana sa ni. Dan yanzu ban san
Su kamar su da ba a wannan ɗin nasu, kamar yadda ka faɗa, dole sai an nemo.
Ban san irin tunaninsu ba. Ban san menene tunanin ba. Wani lokaci masu shirya fim idan ba sa yawan ganin ka a kusa, ba sa tunaninka. Sun fi tunanin wanda suke gani yau da gobe. Wani lokaci kuma role ɗin da za ka yi playing, si suke zaunawa critically su kalla su ga cewa waye zai iya ba da abin da ake nema. Lokaci ma in za a yi cast, akwai abin da ake kira plan B. Ku sa wane, in ba shi ku sa wane. To in aka rasa ka sai a kira wancan. Saboda kuna da kusan abu iri ɗaya wanda za ku iya ba da abin da ake nema. Su kuma masu shirya fim akwai lokacin da suke sa wanda bai ƙware ba, saboda shi wanda ya ƙware a wannan layin shi kuma muskili ne, in an sa shi sai ya ɓata wa mutane aiki. Ka kira mutum 20, 30, 40, 50, 60 har 100. Kuma wannan mutumin galibin waɗannan mutanen sai da shi za su yi. An ce ya zo rana kaza ya ƙi zuwa. An ce ya zo lokaci kaza ya ƙi zuwa. To kaga ko mun ƙwarewarsa dole gobe ka rabu da shi ka ɗauko wanda ko bai ƙware ɗin ba. To akwai wannan matsala kuma.
To mu ɗan koma baya kaɗan, ya ka kalli to su kansu misali a wannan lokaci masu shiga cikin wannan masana'anta, musamman 'yan mata da sauran samari? Ya ka kalli yadda ake karɓar mutum in ya shigo zai shiga fim, ƙa'idoji da dokoki na baya da kuma na yanzu?
Ƙa'idoji da na baya da na yanzu duk iri ɗaya ne. Illa iyaka aiwatarwar kawai ita ce za ka yi magana.
Wasu suna cewa ana cewa suna tuwa ba yarda iyaye ba sauran wasu abubuwa kuma su shigo
Tana nan, ko yanzu ka je ka karɓo, ka je hukumar tace fina-finai, ka ɗauko fom ɗinsu za ka cike a matsayinka na mai son ka shiga wannan harkar. Ko darakta za ka yi, ko kyamara za ka yi, ko ma me. Idan ɗan fim ne kuma musamman mace, sai ta zo da ubanta ko wakilin ubanta, sai ya sa hotonsa, ya rubuta lambar wayarsa da sunansa. Kuma har gobe haka ake yi, ba a canza ba. To amma saboda ha'inci na mutane, wata ubanta ba zai zo ba don bai yadda ta yi ba. Sai ta je ta samo wani mutum wanda ta yadda da shi, wata ma saurayi take nemowa. Sai ya zo ya rubuta ya ce shi ne ubanta. To ya za ka yi musu? Kai da kake shugaban hukuma, zuwa za ka yi sai ka san su, kowanne ka san shi dama a haƙiƙa sannan. Duk mutumin da ya kawo mutum ya ce shi ne ubansa, dole ka yarda.
A dole kuma ba wasu ƙa'idoji da ake bi wajen duba.
Duk ƙa'idar da za ka bi, mutum ya taho daga Adamawa ya zo nan Kano, ko mace ta zo daga Adamawa ta kawo wani mutum wanda ya kamata a ce ya haifi irin ta 10 ko 20 ma, ta ce babanta ne, shi ma ya ce babanta ne, sai ka ce baka yarda ba sai an je Adamawa? Ba ka da aikin yi.
To amma kuma babu misali yanzu irin wannan za ta iya faruwa ta aro ko ta ka saurayi ko kuma wanda bata san shi ba ta kashi gaba, iyayenta in suka ganta kuma su yunkurin ko tasowa don su ɗauki mataki akan irin wannan.
Duk wannan ana samu. Wasu sukan zo su ce don me aka sa 'ya'yansu a cikin wannan harka saboda irin wancan dalilin. To wannan kes ne na tsakanin 'yan sanda da kotuna.
To amma a ɓangaren ka wace shawara kake gani za ka bayar, musamman su a ɓangaren masu sha'awar shiga masana'antar ta?
Ai ita kanta shawara tana da ƙa'ida. Na farko in za ka ba da shawara, kai sai ka tambayi kanka tukunna, wanda za ka ba shawara ka isa? Ɗaya kenan. Abin da za ka ba da shawara kai kanka ka gane shi, kana da iliminsa? Biyu kenan. Idan ka ba da shawara za ta yi tasiri ko ba za ta yi ba? Wayannan abun uku dole ka kalle su kafin ka ce ma za ka ba da shawara. Don wani da shawararsa da ihu duk ɗaya ne, ba wanda zai saurare ka.
A ce duk ihu gaba ɗaya.
Iri ɗaya ne.
To amma me yasa ka ce?
Saboda duniya ce ta sai kana da wani abu aka fi yadda cewa kai mutum ne har da za ka iya yin shawara.
Wannan kuma baya buƙatar sai an yi wani bayani, kowa ya san wannan.
To a ƙarshe, menene kiranka ga su kansu hukuma ta wannan masana'anta domin dai a ƙara tsaftace ita kanta wannan masana'anta?
Na taɓa zama board member a ita hukumar, na san duk ayyukanta. Illa iyaka dai kawai sai dai a iya cewa su ƙara himma, amma suna yin iyakacin ƙoƙarinsu. Amma ga abu can da na gaya maka wanda ba za ka iya maganinsa ba. Mutane sun zo daga Adamawa, wata daga Jos, wata daga Katsina, wata daga Sokoto. Ta zo ta kawo mutum ta ce ubanta ne, meye hujjarka na cewa ba ubanta ba ne? Baka da hujja.
Saboda me?
Saboda baka da wata hujja da za ka faɗa. Yanzu in na kawo mutum na ce babana ne, aka auna ya iya haifata, sai ka ce meye za ka ce baka yadda ba? Baka da hujjar rashin yadda. Dama abin da aka ce mutum sai ya kawo ubansa ko wakilin ubansa, to sai ka kawo mutum ka ce babanka ne ko ɗan uwan babanka, shikenan ka gama. Wannan kuma imani ne na mutum ya tsaya ya yi abin da ya kamata tsakaninsa da Allah ko ya ƙi.
Wasu suna ganin cewar ma a masana'antar ana lalata tarbiyya, wasu suna kallo wajen diresin sa kaya, duk irin waɗannan abubuwan.
Sa kaya, in ka kalli Bahaushe gaba ɗaya yanzu, yaran mu tsirara suke tafiya, mata da maza.
A'a, ci gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. A musulunci, ai musulunci abin da aka ce a musulunci, tsiraran namiji daga cibiyarsa zuwa gwiwarsa, in ya fito ya yi tsirara. Mace kuma aka ce dukkaninta tsirara ce banda tafin ƙafa da na hannu da fuska. To mutum ya zo yanzu ya sai wando sabo, ya yaga nan, ya yaga nan, ya yaga nan, ya yaga nan, ya sunansa mahaukaci.
A'a baba, ai Misali gashi ko ai tunda suna alakanta abin da su wanka ne.
Wallahi mahaukaci ne. Ai shine haukan kenan ai. Saboda kai dai ba za ka ce a cikin sahabban Annabi ko tabi'ai ne kaga wani yayi ka samu labari yayi kake yi ba. Wani ɗan iska ne maƙiyinka, maƙiyin addini da jinsinka yake yi, ka gani ka kwaikwaya. Kuma ko a garinsu dama shi ba mutumin arziki ba ne. Tsirara ce. Sannan mata kowace so take a ga gashinta. Gashi kuma tsirara ne a musulunci. Kaya an sa an tauke jiki, ba sai a fim ba. Shi fim yana kwaikwayon mutane ne da kashi 85% misali. Mutane kuma suna kwaikwayon abu a fim kashi 15 kawai. Kullum abin da aka nuna a fim ɗabi'an mutane ce. Wane ga irin halinsa, wance ga irin halinta, in ka yi wannan halin ga abin da zai faru daga ƙarshe. Ko ba shi ne fim ba? To saboda haka al'adun Hausawa yanzu, shigar da 'ya'yan Hausawa suke, wallahi in ka koma shekara 30 baya kawai kafirai ne kawai suke yi.
To ai akwai zaka ga rawar raye-raye a waƙa ma na cikin
Ai a zahiri suka kwaikwaye ku. Gidajen da ake yanzu ana cewa event center, shekara 30 ba a san su ba, babu. Aure ne an yi shi bai wuce miliyan 1.5 ba, amma an kama waje miliyan 2 haya. Awa 1 ko minti 30.
A misali ba wai saboda hali ba ne?
Ba hali ba ne, lalacewa ce kawai.
To me yasa?
Mutum ne yake da halin da zai je yanzu wani an yi auren ma, wallahi in ba a sa'a ba wani wata 5 da ƙyar za a riƙa samun abincin da ake ci sau uku a rana ɗaya, amma an je an kama waje na miliyan 2. Me dalili? Ba wadata ba ce. Da wadata ce, masu kuɗi ne masu wadata za su yi ta yin abinsu, to yayi wadata ce. Amma talaka ne fa. Ni na san auren da aka fara saboda an ce ba za a je event center ba.
To misali ɗazu dai kayi magana ta kaya, diresin da sauran abubuwa. A gidan Badamasi an hango ka da ƙananun kaya. Ya ka ji lokacin da aka ce ka sa wannan kaya?
Alhamdulillah, ka gane da yagaggen riga ko yagaggen wando? Abin da aka ce coat ce. Yanzu in ka tafi irin su Saudi Arabia, ba su muke kallo ƙarshe ba? In ka kalli irin su Misira, irin su Kuwait, irin su Sudan, za ka ga limamai masana Alkur'ani da shari'a coat ce a jikinsu. Ba wannan nake magana ba. A sa wando rabin duwawun mutum a waje, ko ya yayyaga nan, ya yayyaga nan, menene wannan a musulunci?
A shan iska yake ai.
A'a. To wannan kaga abubuwa ne wanda kusan al'adun Hausawa ne gaba ɗaya muke ɗan sakin layi, ba wai magana ce ta iya fim ba.
To mene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona kawai mutane su riƙa taka birki, iyaye kuma su riƙa daurewa suna hana 'ya'yansu yin irin koyi da wayannan abubuwa. Wannan shine saƙona ga jama'a.
To muna godiya.